Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Rundunar sojin ƙasar nan ta bayyana kalaman Sheikh Ahmad Gumi a matsayin abin ɓacin rai da takaici na cewa jami'an tsaro na haɗa kai da 'yan bindiga wajen aikata laifuka. A yayin da ya bayyana a kafar talabijin ta Arise TV a ranar Laraba, malamin addinin Musuluncin ya zargi sojoji da sassautawa 'yan fashin daji da ke addabar mazauna yankunan Najeriya. Ya ce 'yan bindigar ba za su iya samun makamai ba ba tare da taimakon jami'an tsaro ba. Sai dai da yake mayar da martani ga zarge-zargen, kakakin rundunar Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya ce kalaman na yunkurin ɓata sunan dakarun sojin Najeriya ne da kuma sadaukarwar da suke yi wa ƙasa. Ya kuma yi kira ga manyan ƙasar nan da su mayar da hankali wajen nuna kishin ƙasa da kuma gina zaman lafiya sama da zama 'yan barandan ɗaiɗaita Najeriya, abin da ka iya ta'azzara matsalar tsaron da ake fama da ita. A nan kuma, hukumar tsaro ta Nigerian Security and Civil Defense Corps ko NC, wato NSCDC, ta sanar da tura dakarunta mata domin kare makarantu daga hare-haren 'yan fashin daji masu satar ɗalibai a jihohin ƙasar nan. Kwamandan hukumar Ahmad Audi shine ya bayar da umarnin tattara su a ranar Laraba da ba su horo na wata guda da kuma ba su kayan aiki a dukkanin jihohin ƙasar nan 36 har ma da Abuja. Ya ce tura dakarun wani ɓangare ne na shirin tsare makarantu na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan da kuma ministan cikin gida Rauf Aregbesola, wanda ya umarci kwamandan da ya fito da tsari domin kawo ƙarshen wannan matsala. Biyo bayan yawaitar hare-hare da kuma garkuwa da ɗalibai a makarantu a ɓangarorin ƙasar nan, rundunar ta Civil Defense ta yi wani nazari akan makarantu a faɗin tarayyar Najeriya, a cewar wata sanarwa. Sanarwar ta ƙara da cewa bayanan da muka samu za su taimaka wa dakarunmu wajen gudanar da ayyukansu. Dubban ɗalibai ne da malamansu 'yan bindiga suka sace daga makarantu, musamman a yankin arewacin Najeriya, tun daga watan Disambar shekarar 2020. To nan kuma, gwamnatin Oyo ta baiwa bokaye da ke faɗin jihar umarnin su ɗauki wani wato su ɗauki kowane irin mataki domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi jihar. Kwamishinan yaɗa labarai Dr. Wasiu Olatunbosun shi ne ya bayar da wannan umarni ga majalisar masu maganin gargajiya ta jihar a madadin gwamna Seyi Makinde. Ya tabbatar musu da cewa gwamnatin jihar za ta ba su dukkanin goyon bayan da suke buƙata domin taimakawa wajen samo maganin wannan matsala. Matsalar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ta karaɗe kowane yanki na Najeriya, ciki kuwa har da yankin kudu maso yamma, inda kabilar Yarabawa ke da rinjaye mai yawa. Haka zalika, yankin na fuskantar rikicin manoma da makiyaya, ƙari akan ƙungiyoyi masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya tare da nuna wato tare da nufin kafa ƙasar Yarabawa ta Oduduwa. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana yadda rikicin shekaru 12 da yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya fuskanta ya laƙume rayukan ƙananan yara har su 324,000, galibinsu waɗanda shekarunsu ya fara daga 5 zuwa ƙasa. Wato rahoton ya bayyana cewa alƙaluman ƙari ne akan mutane 40,000 da hare-haren Boko Haram suka kashe tun daga shekarar 2009 har zuwa yanzu, baya ga wasu mutane miliyan 2 da rikicin ya raba da gidajensu. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce galibin ƙananan yaran sun mutu ne sanadiyar cututtukan da ke musu barazana, ciki kuwa har da ƙyanda, baya ga yunwa da rikicin na Boko Haram ya haddasa, wato ya haddasa tsanantarta a yankin. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda aka yi wa take da illar da rikici ya haifar wa ci gaban yankin Arewa maso gabashin Najeriya, ya ce kaso 90 cikin 100 na waɗanda rikicin ya ritsa da su shekaru 12 ya salwantar da rayukan ƙananan yara masu yawa. Sashen shirin bunƙasa birane na majalisar, wanda ya jagoranci fitar da wannan rahoto, ya ce rikicin na Boko Haram ya kassara harkokin noma da cinikayya da kuma samar da abinci, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen haddasa yunwa a tsakanin biranen da suka dogara akan wannan yanki. Shugaban hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ya zargi wasu daga cikin ma'aikatan hukumarsa da karɓar na goro Daga bakin haure inda suke barin su su zauna a ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. An ga Muhammad Babandede a wani bidiyo a makon da muke ciki a lokacin wata ziyarar aiki a jihohin da ke kan iyakar ƙasar nan yana nuna ɓacin ransa akan rashin gudanar da aikin ma'aikatansa yadda ya dace. Ba kasafai ake jin manyan jami'an tsaro a Najeriya suna ƙalubalantar na ƙasa da su ba a bainar jama'a akan cin hanci da rashawa. Nan kuma 'yan sanda a jihar Kwara da ke yankin tsakiyar Najeriya sun ce mutane 10 'yan gida ɗaya sun rasu sakamakon shan wani haɗi na maganin gargajiya. Lamarin dai ya faru ne a ranar Talata a ƙauyen Biyogberu a lokacin da wasu maza biyu da aka yi zargin su da tunkarar wata mata da ke fama da wata cuta a ƙafarta suka yi mata tayin maganin gargajiyar da zimmar zai warkar da ita. Amma sai suka bayar da sharaɗin cewa dukkanin iyalan gidanta sai sun sha maganin domin kare su daga kamuwa da cutar wata suka ce za ta iya yaɗuwa tsakanin al'ummar gidan. Wani ɗan marigayiyar da ya yi ƙorafi a gaban 'yan sanda ya ce mutanen sun kai wa mahaifiyarsa maganin ne a ranar 18 ga watan Yunin da muke ciki. Sannan mutanen gidan sun riƙa rasuwa ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ta rufe ayyukan babban asibitin yara da ke kan titin zuwa gidan zu a Kano shekaru 3 bayan da asibitin ya fara aiki. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin lafiya a jihar suka tabbatar da cewa fiye da mutum 3,000 sun kamu da cutar kwalara a sassan jihar. Ɗaya daga cikin ragowar iyayen yaran da ke kwance a wannan asibitin yara na Kano suna kwance ne galibi a ɗakunan da ofisoshin da ke ciki suka zama tamkar kushewa. A lokacin da aka ziyarci asibitin, ƙalilan ma'aikatan da ke ciki sun yi jungun-jungun suna tunanin makomar rayuwa. Wata odar kotu ce dai ta umarci kamfanin da ke kula da ayyukan wannan asibiti mai suna Northfields Health Services da ya kauce daga asibitin tare da ma'aikatansa baki ɗaya, kamar yadda ɗaya daga cikin manyan jami'an asibitin wanda ke muradin a sakaye sunansa ya tabbatar da haka. To yanzu kuma sai jihar Kaduna, inda alamu dai suka nuna tsuguni bata kare ba tsakanin gwamnatin jihar ta Kaduna da ƙungiyar kwadago ta NLC game da maganar rage ma'aikatan da ya janyo zanga-zanga da yajin aiki a faɗin jihar. Ƙungiyar kwadagon ta sake sanar da sabon shirinta na shiga yajin aiki da kuma zanga-zanga biyo bayan gaza samun maslaha duk da sulhun da gwamnatin tarayya ta yi a tsakaninta da gwamnatin jihar ta Kaduna. Dama dai ministan kwadago da samar da ayyukan yi Sanata Chris Ngige shine ya shiga tsakanin gwamnatin ta Kaduna da kuma ƙungiyar ta kwadago domin kawo ƙarshen rashin fahimtar juna da aka samu a baya. Sai dai ƙungiyar kwadagon ta ce gwamnatin ta Kaduna ba da gaske take ba. Shugaban ƙungiyar kwadago reshen jihar Kaduna, Comrade Ayuba Magaji Suleiman, ya bayyana cewa matakin da ƙungiyar ta ƙasa za ta ɗauka, wato ya yi bayani akan matakin da ƙungiyar ta ƙasa za ta ɗauka. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Farfesa Charles Chukwuma Soludo ya lashe tikitin takarar zaɓen gwamnan jihar Anambra na jam'iyyar APGA. Farfesa Charles Soludo ya sami tikitin jam'iyyar ne a zaɓen da ta gudanar na fidda gwani a Awka, babban birnin jihar, inda ya sami ƙuri'un wakilai 740 daga cikin ƙuri'u 792 da aka kada. A yayin da yake bayyana sakamakon zaɓen na fidda gwani, babban jami'in kula da zaɓen Samson Olalere ya ce Soludo ya cika dukkanin sharuɗan dokar zaɓe da na jam'iyyar ta APGA. Soludo dai ya yi nasarar doke abokin takararsa ko abokan takararsa da suka hada da ɗan majalisar wakilai Okwudili Ezenwako da Damian Okolo da kuma Thankgod Ebe. Mutane 44 sun kamu da cutar corona a Najeriya a ranar Laraba, a cewar hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya. Alƙaluman da hukumar ta wallafa sun nuna cewa daga jihohi huɗu ne har da Abuja aka samu sabbin kamuwar, sannan kuma babu wanda ya rasa ransa. Jihohin kuwa su ne Lagos mai mutum 32 da Rivers mai mutum 8, sai kuma Abuja da Filato masu mutum biyu kowaccensu.
NCDC ta ce zuwa yanzu mutane 167,375 ne aka tabbatar sun kamu da cutar, sa'annan ta kashe mutum 2,118. Haka zalika an sallami mutane 163,917 bayan da suka warke. Annobar corona ta bulla a Najeriya ne a watan Fabrairun shekarar 2020, watanni 3 kenan bayan da aka gano ta a ƙasar China. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu girar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko ta Channels 24, za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana labarai, ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora inda masu sana'ar gasa gurasa a Kano suka yi barazanar shiga wani yajin aikin sai baba ta gani matuƙar kamfanonin yin fulawa ba su rage farashinta ba. A cewar 'yan gurasa, ƙarin farashin na matuƙar shafar harkokinsu.
Maganar Allah ba inda yajin aiki ya kwana sun da dai gashi yanda take dai bata sauya zani ba, yanda muke yi da haka ma yanzu muke yi. Abin dai da muka je muka kai kukan ba a sauya mana ba, maganar Allah yanda muke ɗaukar fulawar da muka tafi yajin aiki, yanzu ma da muka dawo hukumomi suka ce za su shiga, haka muke ɗaukar fulawa kuma muke yin aiki da ita. Gaskiya mun ce nan da sati 2 ne don maganar Allah jiya ma mun kuma zama mun tattauna, har yanzu dai bashi ne ike hawan mata, muna cikin wani hali wallahi. Shi yasa muka ce to gwamma kawai mu haƙura da mu ɗora wa kanmu bashin da za a rinka kai mu bursun, gwamma mu haƙura da aikin kawai mu.
Su ma 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai na goyon bayan shirin tafiya yajin aikin na 'yan gurasa saboda tsadarta.
Gaskiya ba mun ji daɗin hakan su je yajin aiki saboda su ƙwaci 'yancin kansu. Fulawa ne duk sati ana ƙara mata kuɗi. Shine su ma su yi hakan don mu ma in mun ɗauka mun je talla ba za a tozarta mu ana cewa ta yi tsada ba.
Masu sayar da gurasa a kwanar Jakara, unguwar da ta yi fice a harkar gurasa, sun yi kira da kamfanoni da gwamnati da su sasanta domin warware wannan matsala.
Ni kamfani ina ga ba shi da laifi a wajena, domin kirana na fi kira ga manyan 'yan kasuwa domin su ne suke ma'amala da mu da su. Saboda haka su za su dubi Allah wannan matsala a duk inda take su cire ta. Idan tsakaninsu da kamfani ne za su iya cire ta, idan da su kansu ne a bisa wani abu su ma su dubi Allah su cire ta.
A cewar masu gasa gurasar, farashin fulawa ya yi tashin gwauron zabo tun daga naira 9,000 ya zuwa naira 16,200 a watanni 12 da suka gabata. Suna kuma jin tsoron cewar farashin na iya ƙara tsefewa matuƙar ba a shawo kan wannan matsala ba. Nan kuma kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya bayyana cewa zai haɗa hannu da hukumomin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin daƙile matsalar fasa ƙwabri na albarkatun man fetur da satar ɗanyen mai a faɗin ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da babban daraktan kamfanin na NNPC Mele Kyari ya fitar a Abuja, ya bayyana cewa yunkurin hakan na zuwa ne a bisa umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar. Shugaba Buhari ya umarci ma'aikatar albarkatun man fetur da kamfanin na NNPC da kuma hukumar tsaro ta wato hukumar EFCC da sauran hukumomin tsaron ƙasar nan da su yi dukkanin abin da ya dace wajen dakatar da matsalar fasa bututun mai, sata da fasa ƙwaurin albarkatun man fetur da ake yawan samu a Najeriya. Mele Kyari ya kwatanta matsalar a matsayin wata babbar barazana ga tattalin arzikin ƙasar nan, Wanda ya hana 'yan Najeriya cin moriyar tallafin man fetur. Ya kuma buƙaci masu ruwa da tsaki a dukkanin ma'aikatu da su haɗa hannu da kamfanin wajen tabbatar da cewa an wadatar da ƙasa da albarkatun man fetur da take buƙata a yau da kullum, wanda a halin yanzu ya rage daga lita miliyan 102 a watan Mayu zuwa lita miliyan 60. Daga ƙetare kuma, Ƙungiyar Tarayyar Turai EU da Amurka sun yi Allah wadai da harin da aka ce Ethiopia ko Habasha ta kai ta sama, wanda ya sanadiyar kisan gwamman fararen hula a yankin Tigray. EU ta kira harin mai matuƙar tsoratarwa wanda aka hari fararen hula da gangan. Sai dai rundunar sojin Ethiopia ta musanta kaiwa fararen hula hari, amma ta tabbatar da cewa ta kaiwa mayaƙan Tigray, wato People's Liberation Front, sabbin hare-hare ta sama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta gudanar da bincike mai zaman kansa da kuma bayar da damar kai magunguna ga waɗanda lamarin ya ritsa da su. An da yi imanin cewa harin ta Togoga ya kashe mutane da dama da kuma raunata wasu. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce ta taimaka wajen tseratar da mutanen da aka jikkata. A nan kuma, tsohon shugaban Philippines Benigno Aquino ya rasu da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan, yana da shekaru 61 a duniya. An da ya kai shi asibiti da sassafe agogon ƙasar, inda aka tabbatar da mutuwarsa. Tsohon shugaban na jam'iyyar Liberal da ake yi wa lakabi da suna Noynoy ya fito ne daga zuri'ar masu ƙarfin faɗa aji ta fuskar siyasa wanda ke adawa da salon mulkin shugaba Ferdinand Marcos. A shekarar 1983 aka kashe mahaifinsa, wanda ɗan majalisar dattawa ne a ƙasar. Wakilin kafar yaɗa labarai ta BBC ya ce a lokacin da Benigno Aquino yake shugaban ƙasa, ya kawo sauye-sauyen tattalin arziki, ya kuma yi ƙoƙarin magance matsalar cin hanci da rashawa. Mahaifiyarsa mai suna Corazon Aquino ta zama shugabar ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar People's Power a lokacin juyin juya halin da aka yi a shekarar 1986. Ana jimawa ba jimawa ba ga marigayi Benigno Aquino a bainar jama'a ba tun bayan miƙa mulki ga shugaba Rodrigo Duterte a shekarar 1916, wato ba a an jima ba a gan shi a bainar jama'a ba. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda kotun sauraron kararrakin wasanni ta rage haramcin da aka yi wa tsohon kociyar tawagar Najeriya Samson Siasia na shiga harkokin wasanni na har abada saboda samunsa da laifin cin hanci da rashawa a harkar wasanni. Yanzu haka dai, a maimakon haramcin na har abada da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta yi masa, kotun ta rage hukuncin zuwa na shekaru 5 kacal. A cikin watan Afrilun shekarar 2019 ne FIFA ta samu Siasia da aikata laifin na sauya sakamakon wasa a shekarar 2010. Kotun ta amince da hukuncin da FIFA ta yi wa Siasia, amma ta rage yawan tsawon haramcin da aka yi masa, sa'an nan ta yi watsi da kuɗin da aka ci shi tara na dala 54,000, kwatankwacin naira Najeriya miliyan 21 da dubu ɗari, wato da naira dubu. A nan kuma, bayan kwallaye biyu da ya zira a karawarsu da Faransa a daren Laraba a ƙarƙashin wasannin gasar Euro, zuwa yanzu Cristiano Ronaldo na Portugal na da kwallaye 109 da ya zira wa ƙasarsa a manyan wasanni. Kwallayen da na Ronaldo a daren na Laraba sun ba shi damar gogewa kuma ko kuma yin kankan da Ali Daei ɗan ƙasar Iran da ke matsayin ɗan wasa mafi zirawa ƙasarsa kwallaye a tarihi. Ronaldo mai shekaru 36, kwallayen nasa biyu a wasan na Portugal da Faransa da aka tashi wasa can jaras sun baiwa ƙasar damar tsallakawa zuwa rukunin 16 da za su fafata a gasar. Tuni aka bayyana ɗan wasan wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or har sau biyar a matsayin mafi nuna bajinta a tsakanin takwarorinsa a wasan, wato a wannan zamani. Bayan karkare wasannin na Laraba da suka yi matuƙar ƙayatarwa Biyo bayan canza ɗin duka ƙungiyoyin huɗu da ke rukunin F, hukumar UEFA ta fitar da jadawalin yadda karawar gaba za ta gudana a tsakanin ƙasashe 16. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Allah ya ba mu alkhairinsa.